سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا. تحيات أهل الجنان الرضا، فيا رب طيب بها نزلنا. وقال النبي عليه السلام: فأفشوا السلام فذا فضلنا. يسلم صغير على من كبر، فقد أدبانا به ديننا. سلام سلام لأهل السلام.
A gaskiya ni ba zan yarda in taɓa liman ya shekara 20 akan ya ce makaranta ba ta da wani buƙata Ko kuma ba ku bashi wani albashi, ba kwaban da kuke bashi.
ba. Gaskiya ne.
Ku ce za ku ni in cire shi, ni ba zan cire shi ba, sai dai in cire ku. Saboda haka na ciccire su dukansu. Ban cire su ba, na ce kai ɗan Sabon Gari ne, koma Sabon Gari.
Malam Umar Balarabe.
Ku
cikin
ku na cikin gari ku zauna ku taya ni aiki, amma ba ku da wani mukami. Kai Malam Muhammadu Ali, na cire makaranta a hannun wayannan mutane, kai na danka maka.
Dalilin tsintan kanshi a shugabanci kenan.
Yawa, kai na danka maka makaranta. Kai ne zaka karɓi kuɗi, kai zaka biya malamai albashi, kai zaka yi komi. Wanda ke da masallacin Juma'a, makaranta ha Islam, zaka gari shi rikewa. Na ce kai na bar maka makaranta. Ku yan kwamiti na sauke ku dukan ku. Ku koma gefe, ku ƙyale Malam Muhammadu Ali da makaranta.
ya Gudanar shi.
Ya gudanar shi kadai. To sai suka ce to ni ma a yi ƙoƙarin a cire ni.
Za a yi hazihi bitilka kenan.
To sai alhamdulillah, Aliyu sunan shi dan wajen Amadu Gelle.
To, Aliyu Ahmad. Aliyu Ahmad. Na'am.
Yawa, Aliyu Ahmad. Sai suka yi ƙoƙari sai su kira taro. A yi a Sabon Gari, a yi a Zaria. Duk lokacin da suka kira taron a cire ni, sai in ƙara ƙarfi. Wanda aka kira taron sai su daɗa bani goyon baya.
Goyon baka goyon baya.
Yawwa.
Lokacin Zaria na haɗe da Gyalle su da Sabon Gari.
A'a, an raba.
Ok, lokacin an raba.
An raba.
Ok, kai baka mulki Zaria da Sabon Gari ba.
A'a, ban mallaki Sabon Zaria da Sabon Gari ba. Zaria kawai.
To.
Malam Abdulhamid shi ke na samu yake shugabanci a Sabon Gari.
Shi ma ya daɗe a shi.
Yawwa, ya daɗe. Na ce to ni gaskiya ba zan cire liman Sani Gwamna ba, ku zan cire.
Na fahimta.
Saboda mene? Wannan tafiyan ku za ku ja mana masiba. Tunda kun fara da cire-cire.
Cire-cire.
Yawwa.
Su kuma sai suka ce to ai su ma
Su ma bari a cire ni. To su ne ƙalubalen da na samu kenan.
Shi ne
Suka gaji suka haƙura. Saboda duk inda suka je kiran taro, aka kira taro, a kira wani, a kira wani, a kira wani, a kira wani. In an ji ajanda na cire ni ne, sai a ce a'a.
Sai a ce a'a, kan me?
Sai in ƙara magoya baya. Sai suka ƙara ƙarfi kawai nake yi. Sai aka haƙura. Yawwa, asali kenan. Sai suka riƙe albashin duk dukiyar makaranta, sai suka riƙe a banki.
Tunda account yana hannunsu.
Account na hannunsu, komi na hannunsu. Allah ya ji kan a Ahmad Banja. Wata in ya kare sai in je in yi rance na albashin malamai.
A wurin shi.
A wurin shi.
Wai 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 wai.
Ahmad Banja ya bani iya kamala Muhammad Ali kaman baucha. Ni kuma sai in je in ce bashi, tunda Izala ba ta da koko. Ba za mu iya biyan albashi ba. In ce ka ranta min wannan kuɗin. Aka yi wata 2 yana mana rance. A na uku, wata na uku, makaranta sai ta sami kuɗi da za ta iya biyan albashi. Har ta biya ni kuɗin da na biya a farko.
Principal ya yi ƙoƙari.
Na je na ce to makaranta ta fara ƙarfi. Yanzu ga na wata ɗaya da na karɓa na farko. Dubu kaza, ban san na ba zan iya faɗa Yawwa.
ba. Za ka iya tunawa.
Amma an maido maka.
Ba a sake yin wata 2 ba, aka sake haɗa kuɗin watan na biyu da na karɓa.
Allah ya ƙara sa albarka.
Na kai mashi tun
Har yanzu dai wancan account ɗin yana nan a iji.
A hannunsu, a hannunsu.
Kuɗi da shi kuma a shi.
Yawwa, to ban sani ba.
Kuma har yanzu dai malam bai sanin ba.
Ya, ban sani ba gaskiya.
Allahu akbar. Lalle wannan ƙalubale ne shi na farko da ya zama da ka fara halartar yanayi.
To bari in koma baya.
To.
Lokacin da aka ce in zama shugaban Izala, na tara malamai wanda muke tare da su.
Mu'amala tare. Na.
Na ce to gashi, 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 gashi. Tun a mataimaki ma. Tun a mataimaki. Gashi, gashi, an zaɓe ni mataimakin Izala, kuke gani? Sai suka kasu kashi biyu.
To. Na'am.
Wasu suka ce ka in karɓa.
Na'am.
Wasu suka ce in karɓa.
Kuma kowanne ya ba da dalilin shi.
Kowanne kuma ba da dalilin shi. Masu cewa ka in karɓa zai hana ni koyarwa.
To, hidiman
Hidiman koyarwa.
Na'am.
Masu cewa in karɓa su kuma su kalli wannan ba.
Na'am.
To a ƙarshe dai na karɓa.
Karɓan ya rinjaya.
Karɓan ya rinjaya.
Na'am. Haka ma da aka zo naɗa ka shi ma.
Sai na karɓi mataimaki. To da na zama shugaba kuma ba wani
Na'am.
ƙalubale da na samu sai wanda na faɗa.
To tunda ka riƙe mataimakin shugaba kuma bai dakatar da kai a harkar karantarwa ba.
Yawwa.
Na'am.
To zama shugaba kuma ba zai dakatar da
Kaga ba zai zama to ya dakatar ba.
To.
Ban sani ba malam, kila bayan wasu shekaru haka akwai wani ƙalubalen da ba za ka taɓa manta da shi ba da ya ƙara tasowa?
A shugabancin Izala?
Eh, wanda kila ya
To.
ya maka nauyi a kai a lokacin.
A gaskiya zan iya cewa na sami nasara.
To.
Don malamai sun cika Zaria.
Sun cika Zaria. Gaskiya.
Matasa sun tashi da karatu, musamman na Alƙur'ani. An sami mahaddata, an sami ci gaba mai yawa.
Zaria ta amsa sunanta birnin ilimi sosai.
Yawwa, a harkan ilimi. ba irin da ba.
Kuma an fahimci sunna.
Yawwa. Ahlus sunna sun buɗe islamiyu da dama.
Masallatai da yawa.
Masallatai da dama ana karatu. Duka masallatanmu hamsa salawatu ana yi. Kuma alhamdulillah, malamai ko'ina suna fama da karantar da ɗaliban ilimi. Yawwa. Ga kuma mahaddata. Muna samu duk shekara.
Alhamdulillah.
Yawwa. To a gaskiya mun yi nasara, zan iya cewa Zaria baki ɗaya a zamani na. Yawwa.
Sai dai kila wani ƙalubalen.
Yawwa. To babban ƙalubalen da na samu, ni ba irin lokacin da aka sami corona.
To. Wani yanayi wanda ya zama baƙo a duniya.
Yawwa. Lokacin na aka ana cewa to masallacin Juma'a ana iya ɗaukan corona. Saboda haka ba abu ne wanda zai iya yankewa ne kaɗai ba. Na tara limaman Juma'an garin nan kakkaf.
Na'am.
Na ce to ku ba da shawara.
Ya za a yi?
Ya za a yi? A ƙarshe suka yanke shawara ba za a yi Juma'a ba. Na ce to mu rufe Juma'a.
An yi wa
To ya za a rufe? Yan agaji su tsaya a gate, a rufe gate. Duk wanda ya zo ya ce mashi koma gida ya sallah azhar, ba Juma'a saboda corona. Kun yarda da haka? Aka ce haka nan za a yi. Ce to shikenan. Da tashi na ban ƙasa a gwiwa ba, sai na je wajen mai martaba Sarkin Zazzau.
Na'am. A lokacin Alhaji Shehu Idris.
Na ce Eh, Alhaji Shehu. Na ce to gaskiya mu ba za mu yi Juma'a ba. Ya ce saboda mene? Muka ce saboda wannan cuta da ya bullo, gashi ya bullo a Kano, ana cewa a masallacin Juma'a aka ɗauka kuma ya bazu. To za mu rufe Juma'a saboda laruran wannan ciwo. Ya Yawa, mu matakan da muka ɗauka za mu rufe Juma'an mu.
Kuma ga matakan da ka ɗauka.
Yana zaune sai da ya miƙe.
Allah.
Ya zabura, ya ce Juma'a? Na ce Juma'a.
Allahu akbar.
Ya ce to mu za mu yi abin mu.
To fa.
Ma ya miƙe.
Ya miƙe tsaye.
Ya ce iye? Na ce eh, mu ba za mu yi Juma'a ba, za mu rufe Juma'a.
Ya ce mu za mu yi.
Ya ce to mu za mu yi Juma'a mu.
To fa.
A wannan satin. To dama Malam Abubakar shi ke riƙe da makaranta a da. Kullum sai na yi sulhu. Ba a wata 3 sai na yi sulhu. Rigima tsakanin 'yan kwamitin masallaci da malamai da shi. Kullum sulhu. Na yi sulhu, na yi zama da shi da su baki ɗaya a Locust ya kai sau 7.
Masallacin Locust kenan.
A masallacin Locust. Sau 7. A ƙarshe sai na cire shi a shugaban makaranta, na maida ma Malam Muhammadu Ali. Har yau ba a sake rigiman ba. Har yau maganar da nake. Asalin in zauna lafiya a tsakanin makaranta kenan, cire Malam Abubakar. To Malam Abubakar yana shine limamin hamsa salawatu. Muka sa kullum ba a jin daɗin shi, yana kuma da magoya baya. Aka ce maganin abin mu sa karatu. Muka naɗa malamai daban-daban daban, aka ba su ranaku daban-daban, ba a taɓa ranan shi ba. Za su yi karatu a lokacin, ya ce ba zai bai yarda ba. Ba ka yarda ba saboda mai ne masallaci naka ne? Aka kira shi, aka yi zama da shi da Baban Tini. Wurin kafa makon kafa ba a taɓa ba.
Makon da yake.
Amma malamai aka ƙara don a raya wurin. A hankali dai ya yarda, ba yana so ba. Rigingimu dai iri-iri na rashin la'a tsakanin shi da Malam Muhammadu Ali. Sai lokacin da muka tsai da Juma'a gabaki ɗaya, muka na kuma je na gaya ma sarki. Sai mutanen loko suka zo suka gaya man Malam Abubakar fa baya zuwa hamsa salawatu. To dama muna neman kai da shi, ya ishe mu. Sai na ce kaɗai baya zuwa ya to ku bari yau zan zo in naɗa sabon liman. Wa kuka ga ya dace? Suka gaya man wani Malam Tijjani ko? Sai to Malam Abubakar a yau na dakatar da shi, da ba shi ma a wurin. Na naɗa Malam Tijjani shine limamin hamsa salawatu.
Malam Ahmad Tijjani.
Shikenan na tafi. Sai aka ce ban cire shi ba sai dun ya bi dokan gwamnati.
Akan corona.
Akan corona. An ce to gwamnati ba ta taɓi hamsa salawatu ba, abinda ta taɓa Juma'a. Shi kuma ba limamin Juma'a ba ne, na hamsa salawatu ne. Ya bi dokan gwamnati ya ƙi sallah hamsa salawatu, na cire shi. Aka je aka gaya ma sarki. Sarki ya ce a'a. Su suka fara dakatar da Juma'a kafin mu, kafin gwamnati ta dakatar. Ya riga gwamnati dakatar da sallan Juma'a. Kuma ya zo nan ya gaya mani akan wannan ya bi dokan gwamnati ba zai cire shi ba, ƙarya ne. Sarki ya ba da wannan shaida. Aka yi ta amfani da social media ana tura mawa cewa na cire shi ne don ya bi dokan gwamnati. Aka zo aka yi fira da ni, yan jaridu suka watsa, duk bai tasiri ba. Haka ake yaɗawa dai na cire shi ne don ya bi
Akan ya bi dokan gwamnati.
Sai Sarkin Zazzau ya aiko. Kafin Sarkin Zazzau ya aiko, malamai sai suka haɗa kansu suka je suka yi mashi nasiha, sai da ya kuka. Tun la'asar ake yi, sai da aka kai bayan isha, aka kai dare ana yi, sai da ya kuka da hawayen shi.
Har gida Har gida kenan.
abin da aka tuhume shi. Har gidan shi suka je. Duk abin da aka tuhume shi na laifuffuka, ya ce duk ya bari, kuma yana buƙatan a yafe mashi. A ran nan kuma da la'asar sai Sarkin Zazzau ya aiko hakimai guda biyu.
To.
Cewa in yi haƙuri in maida shi.
Kaga abu ya zama biyu.
Abu ya zama biyu. Sai na bari magariba ta yi, sai na tafi ne magariba a wurin. Na ce jiya an yi An yi zama da Malam Abubakar da malamai, sun mashi iyakar nasiha, sai da ya kuka da hawayen shi.
zama.
Kai wane kana ciki, kai wane kana ciki, haka ne? Suka ba da shaida haka ne. Sai to akan haka ya tuba, na kuma mai da shi.
Allah.
Mutanen lokacin ba su ji daɗin mai da shi ba.
Subhanallah. To fa abu ya zama gudu da matsayawa.
Yawwa, na ce ku yi haƙuri, na mai da shi. Daga nan sai jiha ta shigo.
To.
Jiha da ta shigo sai ta ce ta rusa kwamitin duka Na masallacin.
na masallacin.
Za a naɗa wani, amma a ɗebo waɗanda suke tare da Malam Abubakar, a ɗebo wanda suke tare da limamin
A yi sabuwar Wata kwamiti.
Juma'a. A sami sabuwar kwamiti. Kai kawo 10, kai ma kawo 10.
To.
Aka ya kawo 10, shi ma ya kawo 10. To da ban mai da shi ba, jiha za ta mai da shi. Jiha ta shigo, na riga na mai da shi.
Ka riga ka mai da shi.
To da jiha ta mai da shi, da ni na tozarta. To ni na mai da abina. Sannan shi jiha ta shigo, sai wannan sulhu, ta sake kwamiti tare da tsofaffin kwamiti da wasu sababbin mutane, ta sanya mutane 20. Ana cikin haka sai aka turo mai tafsiri Daga ƙasa.
To. Daga national.
Daga national headquarter. Aka turo mai tafsiri Zaria, sai ce ba zai yi ba, shi bai yarda ba.
Zaria.
Aka tura su da tijai mutanen lokacin su mashi magana, suka je ya zazzage su, ya musu baƙaƙen maganganu, ya suka taso, shi bai yarda a yi A yi tafsiri ba.
tafsiri.
Aka yi je gaban Sarkin Zazzau, aka yi ta ƙoƙarin sulhuntawa, sulhuntawa bai yiwu ba. Aka dawo, sai suka tafi kotu, suka yi ƙaranmu. Shikenan ma muka tafi kotu. Ana kotu, ana kotu, ana kotu, har yau wajen shekara 2 ko 3 ana shari'a a kotu.
Inna lillahi.
Har yanzu kotu bata warware magana ba. Ta Izala ta ƙasa ta karɓi shari'a, ita take yi a yanzu.
Take yi a yanzu.
Da ita da ta jiha.
Na'am. So yanzu ba hannun Eh, kai ma ɗan kallo.
Yanzu ba hannuna. Yawa, ni ma ɗan kallo ne. Sai na ga dama in tura wakili ya je kotu.
Ka ji me ake Na'am.
ya je ya ji mai ake ciki. To haka ake. To shine kalubalen da na fuskanta.
To amma akramakallah, akwai wani gaba ne da ke nuna shakku akan cewa wurin ba na Izala ba ne?
Yawwa, babu wani gaba. Wa'anda ke rikicin, abinda aka gaya man, sun zo lokacin a goye ne a bayan uwansu.
To fa.
Su ne shugabannin rigima. Amma sun zo an riga an gina masallaci, har an komi a masallaci. Ba su zo, ba su ga lokacin da aka gina masallaci ba. Sun zo a goye ne, masallaci na tsaye. To da su da mago da wasu mutane wanda suke yan son zuciya suka haɗa kai cewa masallaci ma nasu ne.
Abin nufi na, ta iya yiwa kila ko wurin ginin ba ku kuka gina ba?
A'a.
Ko kuma
mu muka gina ƙarƙashin Ahmadu Gyalle su aka gina masallacin Juma'a. Ni ma ɗan kallo ne a Tun daga sa tushen ƙasa, Malam Abubakar aka gayyata ya sa tushe.
Tun daga sa tushen ƙasa.
Bai sami Malam Abubakar Gumi.
Malam Abubakar Gumi?
Bai sami zuwa ba, ya turo Malam Abubakar, ya turo Malam Malam Lawal Abubakar ya sa tushe a maimakon shi.
Malam Lawal Abubakar kenan.
Aka sa ma masallaci sunan Sheikh Abubakar Gumi Mosque.
Sheikh Abubakar
Aka gina masallaci da gudunmuwa daban-daban, har Saudiya ta ba da gudunmuwa, har Dangote ya ba da gudunmuwa. An sami gudunmuwa da yawa daga Kano. Tsakanin ginin masallaci da makaranta, aka gina su baki, aka gama masallaci, aka shiga ginin makaranta, aka gama.
Sai aka sami yanzu wasu sun ce wai su suka gina, na ba na Izala ba ne. To wannan yana daga cikin ƙalubalen da na fuskanta har yanzu.
Kuma tun a lokacin ake sallan Idi a wurin?
Tun a lokacin ake sallan Idi a wurin har yanzu. Sai da ya kai ga an bar Juma'a. Kotu ta dakatar da Juma'a, ta dakatar da komi, masallaci na kulle wata da watanni. Daga baya ita kotun ta buɗe, amma a yi hamsa salawatu, a yi Juma'a.
Akwai wani nasihan da malam zai yi dangane da waɗanda suka tsinci kansu a cikin rikita-rikita?
To, ni iyakan nasiha na, su ji tsoron Allah, su tashi su bar ma Izala masallacinta. Shikenan. Ba su san lokacin da aka gina ba. Lokacin da aka gina ba su a wurin, ba wani wanda ya ba da koban shi, ba wani wanda ya zo ya sa hannun shi. Izala ta gina abinta ƙarƙashin Ahmadu Gyallesu.
A iya fahimtar malam, lokacin da aka fara Juma'a, ita ne Juma'a na nawa?
Ita ne Juma'a ta biyu Low Cost.
Ita ne ma na biyu.
Ita ce ta biyu.
Na Ahlus Sunna.
Ya Ahlus Sunna duk a Zaria.
Daga Ɗanja.
Daga Ɗanja sai ita.
Idi kuma fa, ita ne na nawa?
Ita Idi ma ita ce ta biyu.
Har wala yau dai ita ne na biyu. Ita kuma daga ina shine na farko?
Na farko Cikaji.
Cikaji kenan ko? Na.
Allah ya ji kan Alhaji Haruna Danja.
Na.
Nashi ne filin duka, nashi ne. Shi ya ba Izala.
Na'am.
Tana Idi a wurin.
Na'am.
Low Cost ne na biyu.
Na'am. Na'am. A lokacin Juma'a da aka fara yi, wane ne limamin farko da aka naɗa shi?
A limamin farko Na Juma'a a ina?
Na Juma'a a wurin. A masallacin Low Cost.
A masallacin Low Cost an gayyaci mutane ne, ni na Makka.
To, a lokacin.
Duk masallacin hamsa salawatu su tura mutane biyu.
To, yanda aka yi kenan wurin zaɓen limami.
Yawwa. Duk masallatan da ke Zaria sai da suka tura wakili
na Ahlus Sunna.
Aka zauna. Kwamitin masallaci ta zauna. Aka ce, to wane ne liman? Aka ce to a ba da sunaye. Wasu ka ce Malam Musa, wasu ka ce Malam Muhammadu Aliyu, wasu ka ce Malam Abdullahi Umar. An sami mutane huɗu.
Na'am.
Sai aka ce su fita. A yi ƙuri'a. Aka yi ƙuri'a, Malam Muhammadu Ali ya zo na ɗaya. Shauran duk suka biyo shi baya.
Suka biyo shi baya.
Aka ce to ya zaɓi na'ibi. Ya ce wane ne na biyu? Aka ce Malam Musa. Ya ce to shine na'ibi na farko. Wane ne na uku? Malam Abdullahi Umar. Sai je shi ma na'ibi. Sai suka zama masallaci ga liman ga na'ibai A lokacin da aka haɗu, shi Malam Abubakar yana ƙaramin masallaci wanda aka fara ginawa.
Ga na'ibai guda biyu. To, inda aka mai da shi na mata yanzu.
Wanda aka mai da shi na mata yanzu. Shi ne liman. Ko zaɓen shi ba a yi ba a wanda suka yi takarar limanci, ballantana ya zo ko a na'ibi. Ladanin shi yana nan, Allah ya masa rahama, ya rasu. Yan ɗariƙa suka soke shi da ƙaho a kunni.
A wurin wa'azi?
Malam Umaru.
An je wa'azi.
Saboda gaba da Izala. Na gaya muku Izala tana da zafi a ɓangaren bakin kasuwa.
Na'am.
Saboda haka yan ɗariƙa suka soke shi a kunni da ƙaho. Ya yi jinya, ya yi jinya, sai ya tashi baya ji.
Allahu akbar.
To shine ladanin farko na duka masallatan guda biyu, da hamsa salawatu da Juma'a. Ban sani ba. Baya sallan Juma'a a wurin. A ina ke zuwa sallan Juma'a ban sani ba. Tun da bai sami limancin Juma'a ba yake adawa da sallan Juma'a a wurin, yake da adawa da limamai, kuma baya sallan Juma'a a wurin har yanzu. Ko da ake cikin shari'ar nan baya yi, har yanzu baya yi.
Akramakallah, a cikin lokacin shugabancinka, ka faɗi nasarori Wanda suke da ban sha'awa matuƙar gaske. Sannan ka faɗi wasu daga cikin ƙalubaloli.
Haka ne.
Amma ban ji ka taɓo kamar wani ƙalubale wanda ke da alaƙa da masu mulki ba. Kasantuwan ƙila kana jagorantar mutane, ƙila ga abin da mutanenka suke so, masu mulki kuma suna da akasin wannan.
Haka ne.
Ƙila ko
Ba mu da ƙalubale a wurin masu sarauta. Saboda Ko gwamnati.
Ko gwamnatoci. To.
Sarkin Zazzau, Allah ya mashi rahama, ya fahimce mu iyakan fahimta. Kuma yana ƙaunar mu, yana son mu, kuma yana kiran mu, muna zama tare da shi. Ya ji menene Izala, menene dariƙa, duka muna mashi bayani.
Na'am. Na'am.
Saboda ya fahimce mu da kyau. Saboda baya adawa da mu, baya gaba da mu. Hasali ma na gaya maku tun 1995 yake kai ni Makka har ya rasu. In ka ga ban je Makka ba, to wata larura ce da ta faru. Yana tare da ni, yana kuma ƙaunana. Mu dawo kan sarauta.
Eh, to akramakallah, kafin in shiga nan ɓangaren sarauta. A tattaunawan baya da ya gabata, ka yi maganar cewa a gida an taso kun shaƙu mutum uku ta fuskacin yin ma mahaifi hidima na gona. Da Malam Abdulkadir da kai da Zakzaky. Kun samu jarabawa akan Zakzaky. Gashi kuma kun shaƙu. Yaya yanayin ya zamanto har kuka rabu?
Yawwa. Shi Zakzaky, kamar da na gaya muku a farko, mutum ne mai basira, mai ƙwaƙwalwa.
Haka.
Shi ko duk mutum mai ƙwaƙwalwa, amma kwakwalwan ta amfane shi ko ta cutar da shi.
Ko ta cutar da shi, gaskiya ne, gaskiya ne.
Duk mai ƙwaƙwalwa haka yake.
Haka ne, haka ne.
To ko da Allah ya yi shi da ƙwaƙwalwa, na gaya muku ya yi ASS a Kano.
Na'am. SIS
SAS a Kano.
Na'am, na'am.
ASS ake ce mata ko?
Ok, to. School
School SAS, School for Arabic and Islamic Studies.
of Islamic Islamic SAIS. Eh, haka.
SAS.
Na'am.
Ita yi a Kano.
Na'am.
To na gaya muku ya koyi Ingilishi wajen
Eh, a nan Kwarbai wurin Baba Idi, Baba Idris.
mahaifin tsohon ciyama. Ya riga ya ƙware a Ingilishi.
A Turanci.
A Turanci.
Na'am.
To alhamdulillah, kamar da na ce, ni shi ne kawai abokina kuma ƙanina.
Kun shaƙu.
Mun shaƙu ƙwarai, duk tare muke komai da shi, tare muke karatu.
Allahu akbar.
To alhamdulillah, abin da ya raba mu, da ya tafi ABU